Duba na bokaye ba. Wani boka ana ce mai Alu ya zo ya same ni, ya ce, "Ai malam, wata rana wata mata ta zo ta ce in yi mata duba. Ni ce ni ba duba naka yi ba. Ta ce sai na yi mata duba. Na ce a'a, ni ba ni duba. Ni da kiji ana ce ma boka, magani ne nika ba mutane na itace wanda mahaifina ya sanar da ni cikin abin da ya koya, kuma ni na samu ƙarin wasu da baya, shi ne nika yi." Ta ce, "Ka dai ji Alu, ba ka dai son ka taimaka min tun da dubin ga ai duk boka na yi." Ya ce, "To ai ni ba boka nake ba, ni magani kuɗin nake ba su, illa dai an maishe ni boka ta hanyar suna, amma ban duba." Ya ce, "Ina malam, in ala malu, in dai ba ka san kai min dai ka faɗi." Ya ce, "To shikenan, yaya kisan ana yi?" Ta ce, "To abinda a shi mai ba da magani, in dai har yana son magani na yaci, to bai yiwuwa a yi shi babu kuɗi da yawa. Dole sai an ba da jini, ko dai na baka akuya, ko na fara, ko farin rago, ko farar kaza." Ya ce, "Ta ki kawo baka akuya da farar kaza." Ta je ta kawo baka akuya da farar kaza. Ya ce, "Masha Allah, jibi ki dawo." Ko da ta dawo, ya yanke kaza, ya sai da akuya, ya ci kaza da shi da matashi. Ta zo ta ce, ya ce, "Ke zo?" Ta ce, "Eh." Ya ce, "Koma can." Ta koma can ta zauna. Ya zo samu tabarma aza, ya yi ta kallonta, ya yi ta kallonta, ta gaji, ta gaji, ta canza zama. Bai ce mata komai ba. In ya gaji da kallonta, shi ma ya sake gyara zama yana kallonta. Ta ce, "To Alu, baka ce min komai." Ya ce, "To mi zan ce miki? Jingan me mun kai da ke duba ko ina na yana dube ki?" Ta ce, To ai ba irin wannan dubin nake so ba, ba irin wannan dubin nake so ba." Ya ce, "To irin wanda na iya kenan, kuma shine mun kai jinga da ke, kuma na ci jinga. Sai mi ne wallahi ka zalunce ne." Ya ce, "Ta gidan hakimi ki kara. Na ce miki ban duba ba ni, ke ce a'a. Ga na ce ba ni, ke ce a'a. To mini miki yanzu? Ki je ki kara." To inda ana samun irin bokayen nan, da sun rage ma mata ɓanna. Kwanaki wa mun je ya wuri nan masallacin Idi, wannan kisa ina faɗin ta wurare daban-daban. Mun je mun yi karatu, wa'azi ya kawo gare ni, sai ga wata dogon baro a jawurin mutane matasa, ana ta hawa, ana ta hawa da kankan mota, har an kare kankan gaba ɗaya. Sai na ce, "A'a, to amma dai wa'azin ga namu ai ba a taro dai a taso daga nesa a zo irin haka. Menene shine?" Sai an ga ce a wata mata ce nan gangaren nan, Nana Fatima, ta zo ta yi sati 2 ne sun ce ko sati 3 nan. Nana Fatima da yan manzon Allah nan take ɗakin ta sati 3 suna abin nan. To ita ce ake zuwa, ita matar ana ziyartar ta don ta ba da sako wajen ta. Nan za ka gane ƙasar ga ilimin aƙida wa mutane rauni. Kuma ba wani abu ba ne, masu wa'azin yanzu an ragaye dada, don wayancan wayanda suka tsufa yanzu, wallahi ga lokacinsu mutum ma na tsoron ya ce wani abu nasi ya haukan shi. Amma yanzu fa ga sunan 'yan social media ne kawai, ko yaya? Ga sunan duk sun koma yaran wa? Yaran 'yan siyasa. Siyasa da ake posting, arashin da ake yi kawai shine sai 'yan kaɗan. To ya ku matasa, shin kun yadda mu zama 'yan kuwa? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mawaƙin yake cewa, wal ilmu bada'a laysa aryan sayyigan, lakin junatul hanzalil mutahabbidi. Ilimi farkon farawa shi laisa aryan, ba zuma ba ne, sayyigan, wanda ke zarcewa ga makoshi. Je ka samu duk wanda ya karatu, ka ce da ya fara shi wace irin matsala ya haɗu da ita, wani irin talauci abba bijiro mishi ba, wani irin ɓacin rai abba ya gani ba wajen neman ilimi. In dai ka ce neman ilimi za ka yi yanzu, komi kuɗinka wallahi tallahi sai ya murza ka. Surutun ku ya yawa.
Komi kuɗinka sai ilimi ya koya ma tsari na rayuwa. Kana ji kana gani ranka zai ɓaci, kana son littafi babu kuɗin. To in ma littafi ne ai da sauƙi, abincin ma da za ka ci ya ishe ka ɓacin rai yaƙi, ko ma ka samu wannan ka rasa samun ƙwararren malamin da zai karantar da kai abin da ya kamata. Ka yi shekaru da shekaru gidan malami baka zama kowa ba, baka gane komai ba, kuma shi bai iya ce ma bai iya ba, sai dai ya ta murza ka haka nan. Illa man rahima rabbuk, sai wanda ubangijinka ya wajin kai. To ya ku matasa, ya za mu yi? Wal bainu izzun lil fata wa makanatun yawmal ma'abi wa hudwatun lam tu'adi. Rabuwa da gida, yanzu ka ba aljanna da ka ketara ka tsaya ko ina sai ka kai Kano, ka je can da zuwa ka samu baro haya, ka je ka yi ta dakon da za ka yi, ka yi ta dakon da za ka yi, ka yi ta dakon da za ka yi. Kana ɗan samun jari sai ka ajiye ma wani, shi kuma ya samu, ka samu ɗan kwalinka na sa wasu hajoji na saidawa. Ka je ka saida, kana nan kana karatu, kana nan kana karatu, kana nan kana karatu. Ana nan wata rana sai ka ji an ce ana neman mutum 10 su ba da sunansu zuwa Egypt ko Sudan ko Makka ko ƙasar kaza zuwa wajen karatu. Sai ka ba da naka takar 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 takar, abu ya buwaya. Ka dawo gida ɗan gonanka ka sa shinkafa ka wahala. Ka je wajen wannan, maimakon ya baka 100,000 ya baka 5,000. Ka je wajen wannan, maimakon ya baka 5,000 ya ce bai da kuɗi. Ka je wajen wannan ka rasa wa za ka yi, ka samu na komawa Kano da kyat. Kana ta ce to lokaci ya yi na zuwan kuma kaza kaza kaza, ka turo ka ce a saida ma shinkafa, a tura ma kuɗi buhu 30, sai wani ya kwashe kuɗin buhu 20 ya kashe, ya tura ma kuɗin 10 ya kashe waya, ka rasa samun wata za ka yi. Ranka ya ɓaci, ranka ya ɓaci, har ranar zuwa ta zo, Alhaji don Allah yaron ga ku taimaka mishi ga ya can kaza kaza kaza. A tura ka ka je makaranta da kyat. Kana zuwa a ce admission ɗinka akwai kuskure. Ka wahala, rai ya ɓaci, ka rasa inda za ka sa. Haka fa ake yi a samu karatu. Ka yi ta haƙuri har a zo a gyara al'amarin, ka yi ta yi, ka yi ta yi. Ran da ka dawo gida, ran nan ne za ka ji zuciyarka ta yi maka sanyi. Walbainu, rabuwa da gida da iyali, izzun, izza ce, lil fata, ga saurayi, amma ba zai gane ba sai yawmal ma'abi, ranar da ya dawo. Wa huzwa, kuma wani rabo ne babba wanda lamtu wahadi, ba a saba da samun irin shi ba ga kowa. Rabo irin na ilimin ke. Ilkun nafisun la yuba'u wa na'irun. Ilimi can yake kololuwar sama rataye, ba wata kasuwar duniya da ake sai da ilimi balle a je a sau. Ko akwai? Sam ba a taba samu ba. Baka taba jin an ce kai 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 kai, ayya ya ɗauke, wane ne? Shaho ne ya kwashe ilimin da wane ya zo da shi, ya wuce da ilimin. Wallahi shaho bai isa ba, bai isa ba. Shi yasa Ibnu Hazmin zahiri lokacin da ana ɗaure shi gidan yari ɗin nan, ana ƙona littattafan da ya rubuta, ya ce fa in tahriqul qirtasa la tahriqul ladzi tadammana hul qirtas bal huwa fi sadri. Yace wallahi da za ku ƙone takadduna gaba ɗai kun yi aikin banza, saboda ba ku iya ƙona wannan memorin da tadammana hu sadri, wanda kirjina ya tara ba. Ai da aka kama shi aka je aka tsare, ya rubuta mujalla, an ƙona mujalla amma tana nan cikin kanshi. Me ya faru? Tun da an ka sako shi sai ya ce al-muhalla sharhul mujalla. Yanzu ba ma mujalla ba ce, Muhalla zai yi sharhul mujalla. Sai da ya mujalladi 8, juzuyi 16. Kuma ka je ka ga karatu, je ka ga wanda ake karatu. Ibn Hazm zahiri duk da yake yana da wasu matsaloli irin nashi, Allah ya yafe mana baki ɗaya mu da shi. Amma fa ya ku jama'a, ina son in faɗa muku ne, mai son ya yi ado, ya yi farin jini, ya yi mutunci, ya yi kima, ya yi lafiya, ya yi daraja, wallahi ya je ya yi ilimi.